Ƙarshen tika tika tik. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan ya bayyana cewa zai sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. A yanzu haka abin jira a gani shine irin shirye-shiryen da ake yi. Ganin yadda jam'iyyar APC a ranar Litinin ɗin nan ta yi taron kwamitin zartarwa wanda gaggan shugabannin jam'iyyar APC suka halatta, inda kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan. To koya abubuwan ke zuwa ga 'yan Najeriya da kuma sauran jam'iyyun adawa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da ita. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bar babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin ɗin nan domin tafiya zuwa ƙasar Burtaniya domin halartar taron ƙasashen nan na renon Ingila, wanda ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da bayanai a wajen wannan taro. Duk da yake an ce zai huta kafin daga bisani ya halarci wannan taro. Kuma ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi hutunsa na shekara ne kafin lokacin. Ta koya 'yan Najeriya ke kallon wannan tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da ya ayyana zai tsaya takarar shugabancin ƙasar nan? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Jam'iyyar PDP ta gudanar da wani babban taro a arewa maso yammacin ƙasar nan a jihar Katsina, inda aka ga dubban 'ya'yan jam'iyyar PDP sun halarci wannan taro. To ko me hakan ke alamtawa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 69 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wuce Birtaniya bayan halartar taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ya gudana a Abuja. Jirgin shugaban ƙasar da ya tashi ne daga babban filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Shugaba Muhammadu Buhari ya tafi Birtaniya ne domin ganawa da Firayim Ministan Ingila Theresa May domin tattauna al'amuran diflomasiyya tsakanin Najeriya da Birtaniya. Haka kuma shugaban zai garzaya zuwa taron shugabannin ƙasashe renon Ingila da za a yi tsakanin ranakun 18 da 20 ga watan Afrilu na shekara ta 2018. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Bukola Saraki ya bayyana wa duniya cewa shugaba Muhammadu Buhari bai tuntubi shugabannin majalisun tarayya ba kafin ya amince da fitar da dala biliyan 1 daga asusun ƙasa domin sayan makamai. Idan dai za a yi tunawa, a makon da ya gabata ne ministan tsaro Mansur Dan Ali ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya amince da sayan kayan aikin sojoji da adadin kuɗin su ya kai dala biliyan 1. Sanata Saraki ya ce ɓangaren zartarwa ba zai iya mulkin Najeriya shi kadai ba, domin a tsarin siyasa dole ne ɓangarorin zartarwa da na majalisa su yi aiki tare domin kawo ci gaban ƙasa. Saraki ya alakanta jinkirin zartar da kasafin shekara ta 2018 da kalubalen tsaro da Najeriya ke fuskanta da kuma gujewa samun takun saka tsakanin ɓangaren majalisa da na zartarwa. A ƙarshe ya yi watsi da zargin cewa ana samun saɓani tsakanin majalisa da ɓangaren zartarwa ne saboda bambancin jam'iyya, inda ya ce ko a lokacin mulkin Jonathan an samu sabanin fahimta akan abubuwa da dama, domin matsalar akan yadda za a tafiyar da harkokin gwamnati ne ba na siyasa ba. Tsohon mai ba shugaban kasa shawara ta fuskar tsaro kan Sambo Dasuki ya sake shigar da kara a kotun tarayya da ke Abuja game da rikon da hukumar tsaro ta farin kaya ke yi masa, inda ya buƙaci hukumar ta sake shi ba tare da wani dalili ba. Dasuki ya kuma buƙaci hukumar ta biya shi diyyar naira biliyan 5 na ɗaurin da ta yi masa da kuma shiga haƙƙinsa. Haka kuma ya buƙaci kotun ta sanya mutane uku waɗanda za su tabbatar an buga a manyan jaridu biyu cewa sun ba shi haƙuri na keta haƙƙinsa da hukumar ta yi. Shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Lawal Daura da hukumar kanta da kuma Attorney General na tarayya Abubakar Malami an shigar da su a matsayin waɗanda ake ƙara a gaban mai shari'a Ahmed Mohamed, sai dai ba a kai ga sanya ranar sauraron shari'ar ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yanke shawarar sake tsayawa takara ne domin ya amsa kiran 'yan Najeriya masu cewa lalle ya sake tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019, yana mai cewa ya yanke shawarar da fara sanar da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC tukunna. Buhari dai ya bayyana kudurinsa ne a wajen taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da ya gudana a sakatariyar APC da ke Abuja. Sai dai shugaba Muhammadu Buhari ya wannan furuci ne bayan manema labarai sun fice daga ɗakin taron. A jawabinsa, shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya kamata APC ta ci gaba da zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, domin a cewar sa nasara ba ta samuwa sai da magoya baya masu yawa. Da dama 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana farin cikin su game da kudurin shugaba Muhammadu Buhari na sake tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019. Sai dai tsofaffin gwamnonin jihar Kaduna suka hada da Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa da Sanata Ahmad Muhammad Makarfi sun ce sake cin zaɓe ga shugaba Muhammadu Buhari ba zai kasance abu mai sauƙi ba. Yayin wata zantawa da ya da manema labarai, Balarabe Musa ya ce suna maraba da shawarar da shugaba Muhammadu Buhari ya yanke, amma yana tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za su tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP ya gwabza da shugaba Muhammadu Buhari a zaɓen shekara ta 2019. Sanata Ahmad Muhammad Makarfi kuma cewa ya bai yi mamakin matakin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka ba, yana mai cewa da dai aka san haka ya faɗa sai a ce ya zama labari.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Ƙarshen tika tika tik. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan ya ce zai tsaya ke tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a shekara ta 2019 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Dama a tun kwanakin baya ake tare ɗin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko zai sake tsayawa takarar koko a'a. Duk da yake a wani taro an je na faɗin cewa ba yanzu ba, domin ganin yadda halin rikicin siyasar ƙasar ke tafiya. Amma dai a ranar Litinin nan ta tabbata cewa zai tsaya takarar shugabancin ƙasar nan. Ya kuma gaya wa kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC ne, wanda shugabannin jam'iyyar APC suka taru a wajen, musamman dai shugaban jam'iyyar APC Odigie Oyegun da kuma shugaban majalisar Bukola Saraki da kuma shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara da waɗansu manyan shugabannin jam'iyyar APC wanda suka halarci wancan taro. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bar birnin tarayya Abuja a ranar Litinin ɗin nan domin tafiya ƙasar Burtaniya domin halarta wani babban taro da za a yi na ƙasashen renon Ingila, wanda ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bayanai a wajen. Kuma ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya huta a ƙasar Ingila kafin daga bisani halarci wancan taro, tunda ana kallon cewa zai yi hutunsa ne na shekara wanda mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo zai ci gaba da gudanar da aiki. Akan wannan aniyar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana cewa zai sake tsayawa takara a shekara ta 2019, mukan dubi wakilinmu na fadar shugaban ƙasa Hassan Umar Faruk domin ya labarta mana yadda abubuwan suka faru.
Wannan labari haka yake tabbas, domin in za ka iya tunawa, tun satin da ya gabata ne aka ba da sanarwar cewa yau Litinin 9 ga watan Afrilun shekara ta 2018 za a gudanar da taron shugabannin APC wanda ake cewa NEC, domin kasan ita jam'iyyar tana da abubuwan da take tattauna, musamman rikicin da ake ƙoƙarin warwarewa na maganar takarar shugabannin jam'iyyar tun daga matakin ward zuwa state zuwa kasa, ko kuma a kara masu wa'adi wanda tuni shugaban kasa ya yi fata da haka ya nuna cewa hakan zai iya kawo matsala ta shari'a. To aka gudanar da wannan taron kuma, kamar da shugaban ya alkawari tun tuni cewa duk ranar da zai yi takara, waɗannan mambobin wannan kwamiti na NEC su ne zai fara bayyana wa wannan batu. Kuma yau a cikin taron shugaban kasa ya bayyana cewa zai tsaya takara a zaɓen shekara ta 2019, wanda yanzu kusan watanni 10 kenan da ya rage a gudanar da wannan zaɓe.
To a gurin wannan taro da suka gudanar, ina aka kwana dangane da tsawaita wa'adin shugabancin shugabannin jam'iyyar APC? Shin za a yi zaɓe ne koko dai su waɗanda suke kai za a bari su ci gaba da jan ragama shugabancin nasu?
Wanda ya san shugaban kasa Muhammadu Buhari ya san shi ne mutum mai magana ɗaya, kuma da ya idan ya faɗa abu ga an canza. Sannan ya tsaya tsayin daka akan wannan magana. Wancan dama magana ta riga ta wuce cewa dole ne ba za a tsawaita wa'adinsa ba. Amma yau ya ce idan har waɗanda suke kan kujera suna son tsaya takara, to dole ne sai dai jam'iyya da mafi yafiya da ake cewa waiver, domin da yawa wa'adin ya riga ya cika. Kamar yadda kundin tsarin mulki na jam'iyyar ya bayyana shi ne, dole ne wanda zai tsaya takara kwanaki 30 kafin karewar wa'adinsa dole ne ya sauka daga wannan kujera. To idan ka duba daga matakin jiha zuwa matakin ƙananan hukumomi da kuma matakin ward, waɗansu tuntuni wannan wa'adi nasu ya ƙare, kuma ana sa ran watan Yuni ne za a gudanar da wannan taro. To shi ne shugaban ƙasa ya kawo wannan shawara. Batun cewa tsawaita wa'adin wani shugaba bai taso ba, tuntuni har riga an wuce wurin.
Tsayawa takarar da shugaban kasa Muhammadu Buhari zai ƙara yi, shi da mataimakinsa ne koko dai zai canza mataimakin shugaban kasa?
To a wannan dole ne sai in an je babban taron jam'iyyar wanda za a tafiya zaɓen fidda gwani, nan ne kawai baban gida za a iya ganin da wane ne shugaban kasa zai tsaya takara. Yanzu ina ganin a ba za mu iya azarbaɓi mu ce hakan ba, ko shi shugaban ba za ka iya kawo masa wannan batu ba, domin sai a lokacin da ake zaɓen fidda gwani ne lokacin shi ne shugaban kan fidda suna ya ce to zai tsaya takara da wani a matsayin mataimakinsa, sannan ne wato wannan batu zai fito.
Wakilin Liberty kenan a fadar shugaban ƙasa Hassan Umar Faruk a lokacin da yake labarta mana wajen taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana cewa zai sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar na shekara ta 2019. Wani jigo a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Alhaji Muhammadu Murtala, ya ce wannan abu bai zo musu da mamaki ba ganin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsake tsayawa takara. Ya ce 'yan Najeriya sun amshe shi kuma a wannan karan ma su sake amsarsa, a don haka ba su yi mamaki ba.
Wannan abu da ya mana yau ya taimake mu ƙwarai da gaske. Taimako kuwa dama gyara ya ce zai zo yi, kuma ya fara gyaran nan. Mun ga gyaran nan, ana yin gyaran nan, gyaran nan kuma na tasiri. Saboda haka mu dama masu biyayya ne, masu goyon baya ne, masu san a gyara talakar ƙasar nan rayuwarsa. Abubuwa su kan kama hanyoyi a samu, asibitoci akwai magani, ana gyare-gyare. So alhamdulillah, muna mushi murna, muna mushi fatan alheri.
Allah Ubangiji kuma ya sa ya zame mana alheri gaba ɗaya.
Kana ganin talakawan ƙasar nan za su amshi wannan tafiya taku kamar yadda aka amshe ta a zaɓen 2015?
Ɗansu ne. A duk faɗin Afirka ba mai farin jinin talaka irin Janar Buhari. In kuma akwai shi, ka gaya mun waye shi.
A baya ka lissafo ababen da gwamnatin Muhammadu Buhari kace take ƙoƙarin gyarawa, hanyoyi, magaya, asibitoci da sauransu. A iya duka wayannan ababen da ka zayyano talaka ya gani su a ƙasa?
Yanzu baban gida, ka je daga Port Harcourt kana neman Aba, daga Aba kana neman Enugu ko Onitsha, ko daga Port Harcourt kana neman Kalaba, ka sha mamaki. Idan kuma kai can haka wajen ƙasar Inyamurai, nan ma ka je ka duba daga Lagos zuwa Ibadan, daga Ibadan zuwa Abeokuta, idan ka je za ka yi mamaki. Idan ka haura ka je Maiduguri zuwa Kano zuwa Adamawa, za ka yi mamakin abin da ke faruwa. Saboda haka mu ba za mu fito mu faɗi ba, al'umma su ne za su fito su nuna wa mutanen Najeriya da shekara 4 da shekara 16 wanne ne suka zaɓa.
Ko al'umma da dama yanzu haka a cikin gidan jam'iyyar APC waɗanda daman kayan su yana hannunsu ne, jira suke daman a kawo irin wannan lokaci da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bayyana ainihin cewa zai tsaya takara, su san inda dare musu. A iya cewa yanzu kenan duk wanda kayansa ke hannunsa yanzu zai san inda dare zai mai.
Kai ka ɗauki kayan da ba naka ba. Kaya ne aka ce a je a wa al'umma aiki da su, koko ba za a gane wasu irin kaya ba ne. Kuɗi ne aka ce a je a ɗauka a wa al'umma ƙasa aiki da su. Kuka ɗauki kuɗin nan kuka rinka sa a aljihu, wasu su binne a ƙarƙashin ƙasa, wasu suka a rijiya, wasu saka a tanki, wasu su yi ɗaki, wasu su saka a cikin silin, suna ɓoye kuɗin, saboda kuɗin nan ba kuɗin ɗauka ba ne ka kai banki. Shi kai shi manajan banki in ya ga kuɗin kai shi buga zai yi, saboda obviously ba kuɗi ba ne da ka je ka nema ka samu, a'a, kuɗi ne da ka sata na al'umma. So saboda haka duk mai shirin ya gudu, in zai iya gudu, ga hanyar nan ya kama ya gudu, amma kamun ya tafin ya dawo da al'ummar ƙasa kuɗaɗensu.
Abin da 'yan Najeriya suke cewa, kuɗaɗen da jam'iyyar APC take cewa ta anso daga hannun waɗanda suka yi babakere da dukiyan 'yan Najeriya, har yanzu su ba su ga waɗannan kuɗaɗen a ƙasa ba, wai ma'ana wai a ce ana musu aiki da shi ba, ko ina dalili?
To ai ba a gama toyon sililin ba.
Sunaye ma da jam'iyyar ku ta APC take cewa ta fito da suna waɗanda suka yi handama da babakere da dukiyan 'yan Najeriya, abin da wasu daga cikin 'yan Najeriya suke cewa da ma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar adawa cewa suke jam'iyyar ku ta APC da irin ababen da aka yi na ci gaba na tsawon shekara 3 aka zayyano, da ya fi sunayen waɗannan mutane da aka zayyano bayan shekara 3.
Za mu faɗi, mu za mu faɗi, za mu kuma nuna, ba faɗin za mu ba, za mu faɗi, muna faɗi kuma muna nuna. Sannan su ma su fito mu lakacewa juna hanci, abinda muka yi su fito su nuna, mu ma mu fito mu nuna.
Alhaji Murtala Muhammad kenan, wani jigo a cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke bayyana ra'ayinsa kan yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ayyana aniyar cewa zai sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar na a shekara ta 2019 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. A makon da ya gabata ne aka yi gangamin taron jam'iyyar PDP a jihar Katsina. An ce wannan taro an yi shi ne na arewa maso yammacin ƙasar nan domin jam'iyyar PDP ta nuna mutanen Najeriya cewa har yanzu tana nan kuma tana nan tare da jama'arta, ganin yadda zaɓen shekara 2019 ke daɗa karatowa. Mun tuntuɓi wakilinmu na can jihar Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba, domin ya labarta mana da taron ya kasance da kuma abin da yake cewa.
Yadda taron PDP ya gudana, taro ne wanda aka yi gangami, taro ne na shiyar arewa maso yamma waɗanda suka ƙunshi jihohin Katsina, Kaduna, Kano, Jigawa, Kebbi, Sokoto da Zamfara. Kuma wannan taro ne wanda ya haɗa tsaffin gwamnonin jihohin nan da kuma gwamnoni masu ci na yanzu, har da gwamnonin kudu wanda sun halarci taron. To wannan taro gaskiya ya mai da hankali akan batutuwa daban-daban, musamman abin da ya shafi karɓar mulki daga jam'iyyar APC a matakin ƙasa da matakin jihohi. Idan mai kallo da mai saurare zai iya tunawa, a kwanakin baya jam'iyyar APC a nan jihar Katsina ta gudanar da ita ma wani gagarumin taro inda shugaban na ƙasa John Oyegun ya bayyana mutuwar PDP da binne ta a jihar Katsina. To wannan taro da jam'iyyar PDP ta haɗa kusan wani nuni ne ga 'yan Najeriya cewar jam'iyyar PDP tana nan raye a jihar Katsina. Saboda idan mai kallo da zai ga hotuna irin yadda aka yi gangamin taron jama'a daga ko'ina, to halal hakika masu sharhi kan lamuran siyasa na faɗin lalle taron ya ƙayatar. Kuma irin kalaman da suka riƙa fitowa, kamar idan na fara da kalaman shi kan shi Sule Lamido, Ya yi kira ga 'yan Najeriya cewar ya kamata su tabbatar cewar ba su zaɓi ko kuma ba su sake zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, ta la'akari da tun yana mulkin soja ya yi ƙoƙarin karya tattalin arzikin ƙasar nan har kawo yanzu gashi yana ta yi wa mutane hisabi. Hasali dukkanin abubuwan da mutane suke ciki ne na uba babu wanda ya kawo shi irin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ƙasar nan. Ya yi kira ga 'yan Najeriya cewar da su fatali da zaɓen APC a zaɓe mai zuwa.
Kamar yadda ka ce, taron ya samu halartar tsoffin gwamnoni, a iya cewa dukkanin tsoffin gwamnonin su samu damar halartar wannan taro?
Ba a iya cewa duka ba, amma dai idan muka diba kusan kaga kamar akwai tsahin gwamnonin jihar Kaduna, Sanata Ahmad Makarfi da Dr. Mukhtar Ramalan Yero, shi ma tsohon gwamnan jihar Kaduna, akwai kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, da kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa wanda na ambata bayanin shi, Sule Lamido. So kaga akwai kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahir Bafarawa, shi ma ya halarci wannan taro, da kuma sanatoci da dama sun halarci taron.
Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna shi ma ya samu halartar wannan taro?
Bai samu damar halartar wannan wuri ba na Sambo, sai dai ya aiko cewar akwai uzurin da ya hana shi zuwa, yana ba wannan taro haƙuri. Da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa shi ma Atiku Abubakar ya aiko da saƙon uzurin shi na matsalar jirgin sama wadda ta hana shi zuwa kan lokaci. Idan muka diba a gwamnoni masu ci yanzu, akwai gwamnan Akwa Ibom ya halarci taron, akwai gwamnan Ekiti wato Fayose kenan, shi ma ya halarci taron, sannan akwai kuma Dan Kwambo, gwamnan jihar Gombe, shi ma ya halarci wannan taro. Idan muka ɗauki kalaman Prince Uche Secondus, wanda shine shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, wanda kusan a iya cewa ya mai da raddi ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa John Oyegun da ya taro kwanakin baya, ya bayyana cewar da yadda Allah a shekara ta 2019, kamar yadda ya faɗa, sai sun tabbatar da sun kawar da mulkin jam'iyyar APC a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
Wakilinmu na jihar Katsina kenan, Yusuf Ibrahim Jargaba, a lokacin da yake labarta mana gangamin da jam'iyyar PDP ta yi a jihar Katsina, wanda iya cewa shine gangamin taro na arewa maso yammacin ƙasar nan. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce wannan sake tsayawa takara shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi, 'yar manuniya ta riga ta nuna tuntuni, kuma dama abin da ake jira kenan a gani don tabbatar da cewa ci gaba daga inda ya tsaya na ayyukan da aka ɗauko wa 'yan Najeriya.
Yanayin da muka gan wannan sanarwa ko kuma bayyana matsayi wadda shugaban ƙasa ya yi, muna ganin wannan a matsayin wata mataki ne na sake ɗaura daga inda ake a yanzu na ceton Najeriya da kuma daidaituwar ƙasa wadda ake yi a halin yanzu. Idan kai la'akari da yaki wadda ake yi da cin hanci da rashawa, da kuma yaki wadda ake yi da 'yan ta'adda, da kuma salon mulki wadda ake gudanar da ita a yanzu, ya zama wajibi a nemi wata wa'adi domin a ɗaura daga irin wayannan abubuwa wadda na ambata. To mu dai kam babu wani abu sai san barka, sannan kuma mu sake ci gaba da wayarwa 'yan Najeriya kawunan su akan alfanu da kuma fa'ida wadda take tafe da dawowar shugaba Muhammadu Buhari a shekara ta 2019 da yardan Allah.
Kamar ta wani fuska kenan za ku wayar da kawunan al'umma dangane da muhimmancin sake zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓen 2019?
Yaki da cin hanci da rashawa yaki ce gagaruma, kuma daga lokacin da shugaba na yaki da cin hanci da rashawa, mutane wadda suke zaune akan dukiyoyi wadda aka samu ta haramun ba barin shugaba za su yi ba. To su ma ɗin sun ja daga. Jan daga da suka yi shine za ka yawan jin bayanai wadda ake a kafafen yada labarai da kuma cikin unguwanni, inda za ka ji ana bayanin cewa ai ba a samu ci gaba ba, ai gwamnati ba ta kishin al'umma, ai gwamnati ta gaza. Muna son mutane su yi la'akari da nasarori wadda aka samu da a wancan tsarin. Inda an ci gaba da wannan tsarin, da Allah ne kawai zai san halin ha'ula'i wadda mutanen Najeriya za su tsinci kansu a ciki, idan kai la'akari da sakin wainar kashi da aka yi da wannan batun na ta'addanci.
Amma wasu suna ganin cewa kaman akwai taron da jam'iyyar PDP suka gudana a jihar Katsina, wasu suna ganin cewa kaman ya kaɗa hantan 'ya'yan jam'iyyar APC.
A kaman yaya?
Saboda irin mutanen da suka fito gurin suka amsa kiran jam'iyyar PDP.
Wannan ba wani abu ne, kuma wannan ba sabuwar aba ba ce. Man cewa kai wancan zaɓen da aka yi gabanin zaɓen, duk tarukan da suke, ai duk mutane na zuwa. Kuma in aka gaya maka inda aka yi jigilan wayannan mutanen ma, abin zai baka jigila.
Wannan ba zargi ba ne?
An bi sako sako, an yi jigilan mutane su zo dai gani kawai ake son a haɗu. Amma wannan ai ba abin mamaki ba ne.
Amma suna cewa wannan gwamnatin taku ta APC akwai yunwa, kuma ga garkuwa da ake da mutane.
Lallai baban gida, ina tabbatar maka ka san cewa duk wayannan bayanan da ake share na yi ne kawai. Ta yaya aka yi wayannan matsalolin suka kunno kai? Ta yaya aka yi batun ta'addanci aka bari yayi katutu? Ta yaya aka yi batun garkuwa da mutane ta kanta ta samu gindin zama? Ta yaya aka yi cin hanci da rashawa ta samu gindin zama, ta yi katutu, har ta zo ma tana zaune nan da tsarin da ake a wancan gwamnati a baya? Duka abubuwan nan kana ji, ai daga lokacin da ka tashi kana yaki da cin hanci da rashawa, ai shi ma cin hancin da rashawa ai ba a kwance zai zo na ba. Dole ne shi ma zai dan motsa, zai so ku dan yi karo. Amma in aka yi karan aka haɗu, sai ka nakasar da shi. In kuma ka nakasar da shi, dole zai dinga wasu shure-shure. To duk wani abubuwa da ake yi hauragiya ce, shure-shure ce. 'Yan Najeriya ba za a yaudare su ba. 'Yan Najeriya an sha su sun warke tun shekara ta 2015.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, ke bayyana ra'ayinsa da kuma irin matakin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka na sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar na a shekara ta 2019. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashe Sani Bazanga, jamuje.
To Malam Tinau ya ce shi ke nan an yi an gama, in ji mai kashin dare karken tuka-tuka tak. Malam Tinau ya ce ana ta faɗin tsoho za shi, tsoho ba za shi ba, ana ganin da shi za a yi, ba da shi za a yi ba. Wasu na ta ganin wai su ke ƙaunan shi, wasu ma sun ce har sai sun je kotu. Duk suna nuna wai su suka fi kowa ƙaunan shi. To ko hakan ne ko ba haka ba, rana ba ta ƙarya, amma uwar ɗiya sai ta ji kunya. To Malam Tinau ya ce yanzu dai nesa ta zo kusa, gashi dai tsoho ya fito fili ya nuna yatsa a wajen babban taro na gidan gyaran tsafta a can ƙarƙashin duwatsu. Mun ji ya ce yana nan daren dakan, shi ma sai ya taka, kowa ya fito don filin dai dambe ne kaka kara kaka. In ji Malam Tinau ya ce ina masu ƙarya wai ku ke taimakon dattijo. To yanzu dai an gano ka ce kai ne ka fi kowa ƙaunan dattijo. To ga fili ga doki, tun da lokaci ya yi ya fito ya nuna, ya ce zai fito zai taka. Tunaninka na a sakar maka komai, to yanzu dai ƙarya ta ƙare, tusa ta ƙare mabudari, shi ke nan.
Wasikar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, garuruwanku, ƙananan hukumominku, jihohinku, ƙasashenku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo waɗannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya, za kuma mu karanta su. Sauran shirye-shiryen da suka gabata waɗanda ba ku kalla ba, za ku iya samun su a shafin YouTube. Da zaran kun rubuta Turbar Demokradiyya, waɗannan shirye-shirye za su fito gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.